بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke Ƙofar Gayan, ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a kuma Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatunmu yana cikin Suratul Baqara. Mun kwana a aya ta 44. Yau Laraba, zato na 8 ga watan Jimadal Akhir, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 45. Da fata Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
To bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi mana bayani zargin da ya yi ma Yahudu, shine haskakawa ko kuma yin umarni da aikin alheri, amma su kuma suna barin kawunansu, su ba sa yi, kuma gashi suna da awon ilimi. Sai Allah ya zarge su da hauka. Kenan mutum ya ilimi ya ƙi aiki da ilimi, to wannan ilimin nashi na hauka ne, ma'ana ba hankali a ciki. Mun ka ce wani ya yi, kai ba ka yi ba, shi ya dace, kai kuma ka halaka, kaga ai ba hankali a ciki. Allah ka tsare mu. To sai Allah Subhanahu ta'ala ya goya da Da umarni da wasu abubuwa guda biyu wanda su ne asbabun nasar. Wanda ga ya ci nasara a rayuwa, to waɗannan abubuwa guda biyu ne. Haka duk wanda ka ga ya kasa a rayuwa, waɗannan abubuwa guda biyu ne. Shine Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salat, ku nemi taimakon Allah da haƙuri. Ma'ana lamari ya taso maka ko meye shi, to ka fara sanya haƙuri. Idan abu ne mai wahala, to ƙarƙashin haƙuri sauƙi zai zo. Idan abu ne mai nisa, ƙarƙashin haƙuri za a cin masa. Tun lamari in ya taso, to ka kai ma haƙuri mintin gayyata, idan Allah za a kai ga nasara. Asta'inu bis sabri was salat, sannan kuma da neman taimakon Allah da sallah. Lamari ya taso maka, to yi sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. Allah ya ce lalle ita sallah la thaqilatin, ai tana da nauyi, illa alal khashiyin, sai ga masu jin tsoron Allah. Wanda ga lamarinsa in ya taso baya sakaci da sallah, in ya ji kiran sallah baya sakaci da ita, to ko shakka babu mai jin tsoron Allah ne. Amma duk wanda kaga bai damu da sallah ba, to ya samu matsala. A cikin wannan aya mala ya fassara kalmomi guda biyu. Na farko as-sabr. Yace me ake ce ma as-sabru? Shine habasun nafs alama takaru, shine tsare rai, mutum ya tsara zuciyarsa ko ransa akan abin da ba ta so. Yanzu ɗin nan bacci ka taso, ranka ba ta so ta zo ta yi sallar nan, ka yaƙe ta har sai da ka zo ka yi, to ka yi haƙuri. Mana duk sanda wani aikin alkhairi ya taso, ka yaƙi zuciyarka. Lokacin da sharri ya taso, ka yaƙi zuciyarka ka ta yi. Domin hujibatin nari bil shahawat wa hujibatil jannatu bil makari. An lulluɓe gidan wuta da sha'awa ne, an lulluɓe gidan aljanna da abin da rai ba ta so. To yaƙin zuciyarka zuwa ga meye Allah yake so ka yi daidai lokacin da zuciyarka ba ta so, shine haƙuri. Yaƙin zuciyarka akan abin da take so daidai lokacin da Allah baya so, wannan shi ake ce ma haƙuri. Shi yasa idan kaga ka rasa wannan gaban, to ka rasa alheri. Ila mun gano wannan da kyau. Haƙuri ne Allah subhanahu wata'ala ya ce idan mutum ya zo yin shi ya ƙura totar tukuna. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا
Wasabiru.
وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗaukan imani, isbiru, Allah ya ce ku yi haƙuri, wa sabiru, sannan ku ƙura kwano. In ka ga baka ci nasara ba kuma ka yi haƙuri, to baka ƙura totur ba ne ba. Ma'ana baka ƙura totur ba, da ka ƙura totur wallahi sai ka cin masa. Baka ji Bahaushe ya ce mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha romo ba? Bahaushe sarkin hikima, ji ƙarfin dutse ba, amma ka sanya sha wuta, abinda yake nufi ka zauna kai ta balbala mashi wuta sai ya narki.
Bayan ya narke ya lugub, har ma bayan ka ce ya yi romo ma ka sha. Kamar yana so ya gaya maka ne, in dai lamarin haƙuri ne, ba na rana ɗaya ba ne ba. Shi mutum ya ce ai na yi haƙuri na gaji, ka gayyato sharri kenan, ya alheri ba zai same ka ba. Isbiru wa sabiru wa rabiru. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Allah ya ce tabbas za ku rabauta. Kenan ƙarƙashin haƙuri za a ci mene? Za a ci nasara jama'a. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda haka definition na haƙuri kenan. Kalma ta biyu, alkhashi, shine alhushu. Da ya ce hushu'i, abin da yake nufi shine hay'atun fin nafs yazharu minha fil jawari sukun wa tawadi. In aka ce hushu'i shine hay'atun fin nafs, wani hay'a ne a cikin zuciya, yazharu minha fil jawari, sannan yana bayyana a gaba. As-sukun shine wani natsuwa, wa tawadu da tawadu. Hushu'i shine natsuwa da tawadu kawai. Zaran kaga mutum natsatse, to ba wani abu ya kai shiga haka ba, hushu'i ne, shine tsoro tare da ganin girman Allah. Sannan kuma zaka ga ya bashi tawazu, duk lokacin da lamari ya taso bai daga kanshi, saboda yana jin tsoron Allah, ya san Allah yana saman shi. Shi kuma dama ka'ida, man tawaza rafa'ahu Allah, duk wanda ya tawazu Allah sai ya daga shi. Ma min shay'in azza nafsahu illa azallahu Allah, ba wani abin da zai daga kanshi face sai Allah ya kaskantar da shi. Jama'a, bari mu ji tafsirin da malai ya ma wannan aya. Yace yaqulu Allah ta'ala amran abidahu, Allah subhanahu wataala yana faɗi cikin umarnin da yake ma bayinsa, yace wasta'inu bis sabari, ku nemi taimakon Allah da haƙuri. Ai ista'inu ala dalabil ahira bis sabar, ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimako wurin neman lahira da haƙuri. In dai lahira ne, wallahi ba ka samun ta sai ka yi haƙuri. Kila mun gano wannan da kyau, in baka yi haƙuri ba, ba za ka same ta ba. Mala ya ce wa sabar thalathata aqsam, ya ce haƙuri ya kasu gida uku. Na ɗaya, Asabar ala awamir wa da'at hatta tu'diha, shine haƙuri akan umarnin da Allah yi, wa da'a da umarnin da haƙuri akan yin ma Allah da'a, hatta tu'addiha, har sai ka zo da wannan abu. Yanzu ma gama sallar subahi, to haƙuri yasa muka yi sallar muka gama. Da baka yaƙi zuciyarka ba, bai yi wa yadda ake sanyin nan. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To haƙuri kashi na farko kenan, haƙuri akan yin ma Allah da'a. Na biyu, wa sabar alama nahi wal mukhalafata hatta la taqau fiha. Haƙuri na biyu shine haƙuri akan abin da Allah ya hana, wal muhalafat, da haƙuri akan saba ma Allah. Ka san wannan shi yafi wahala, haƙuri akan umarni yi da bari. Kila mun gano wannan da kyau. To haƙuri akan bari yafi, saboda shi haƙuri akan yi, zuciya dama ba ta so. Haƙuri akan bari kuma fa, zuciya tana so, sai ka yaƙe ta. Jama'an gane wannan da kyau? Saboda ka haƙuri na biyu kenan, hatta la taqau fiha, har sai ka ga baka auka ma wannan sabon ba. Aiki ja matasa, na zo irin wannan wurin ku nike tausaya ma. Gariza insaniya ya ɗibi wasu da yawa sun zama mazinata, ƙananan yara.
Kaga suna bin mata ƙananan yara. Malam, abun bakin ciki, abin nan da Bahaushe yake cewa bai tafasa ba zai ƙone. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Billahi lazi, duk inda ka gansu ka yi taka tsantsan da su, ko gidanka suke shiga ka sa ido, ba ka ba za su yi maka ɓanna. Kila mun gani, da kaga suna kula maka yarinya, kai taka tsantsan, ba haka ba yanzu za su kai ka su baro. 12 ba, 13, 14, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10, 10, 10. Wallahi sai ka yi da gaske. Tun kana ƙarami ka kashe future ka, aka zama tsohon banza. Duk wanda ya fara gantala irin wannan lokacin sai wani ikon Allah, shi ne zai kai irin shekara 70, 80, wallahi yana kwartanci in ma ya kai. Saboda da kaga dattijan banza, asali yaron banza ne. Kun gano wannan da kyau ko? Wasu kuma barayi ne, sata. Ba abin da za ka ije bai ɗauke ba, jikin shi yana rawa kaman yana da wani kashafi, in bai ɗauka ba baya sukuni. Shi ma ka kashe kanka tun kana ƙarami, Allah wadai zai bi ka, don duk wanda ka ɗauke ma zai ce Allah ya isa. Haka ne ko ba haka ne ba? Da ya ce maka Allah ya isa, kamar yana cewa ne fa Allah ka isar mu. Sai ga mutum ya taso shi ma a wani yanayi, duk rayuwarsa ta tsiyaye, ba albarka. Jama'an gano wannan da kyau ko? Saboda haƙuri akan saba ma Allah. Na uku, wa sabr alal aqdar wal aqdiya hatta la yatasaqqadaha. Yace na uku shine haƙuri akan kaddara. Haƙuri akan kaddara. Allah ya kaddara maka abu. Wal aqdiya, da hukuncin Allah. Gila mun gano wannan da kyau. Gila Allah ya kaddara maka rashi, da jiya kana samu, ka yi haƙuri. Ya kaddara maka tawaya, da jiya abubuwanka duka, yau ya jarrabe ka da rashin ji, ya haƙuri. Rashin gani, ya haƙuri. Rashin ƙafa, ya haƙuri. Ilimin gane wannan da kyau, duk hukuncin Allah ne. Ka yi haƙuri, kar wannan ya ɓata maka rai. Wata mata, Imratu Sauda, Allah ya jarrabe ta da farfadiya. Ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma manzan Allah ya mata addu'a ta warke. Manzan Allah ya ce da ya mata addu'a ta warke, da ta yi haƙuri ta shiga aljanna ba. Saboda wani jarabawan da Allah ya jefo maka, wallahi aljanna yake nufin ka da shi. Kaga ka kare da rashin kafa ko rashin gani, wallahi wani aljanna aka kawo maka kyauta. Ko rashin ji, wani aljanna ne ya zuke maka jin ne, ya ce zan baka aljanna lahira. Shi da kaga haka, kai istirja'i, ka mai da lamari zuwa ga Allah. Shi ta zaɓi ɗaya, ta ce ta zaɓi aljanna, matsalanta ɗaya, in ciwon ya tashi tana tsiraici, al'auranta na bayyana. Annabi ya ce zan miki addu'a.
Al'auran naki ya daina bayyana. Kenan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tallata mata da ta warke da ta yi haƙuri ta shiga aljanna ba. Ashe ƙa'ida in dai mutum zai yi haƙuri sanda Allah ya jarabe shi, sai ya shiga aljanna. Shi sake ganin yadda Allah ya ce ka ƙura kwano wajen haƙuri, nan ne za ka rabauta. To haka kuma ita ce ibada wanda Allah subhanahu wata'ala yake cika ta ba tare da hisabi ba. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ne fa kadai Allah subhanahu wataala ke cika musu ladansu ba tare da hisabi ba. Ana tsayuwa a kiyama, wallahi kuna jiran hisabi, haka masu haƙuri za su shiga tsallake ko su yi aljanna. Suna kama hanya za su je aljanna, sai mala'iku su taso musu, su ce ina za ku? Su ce za mu aljanna. Su ce bai gairi hisab, ba tare da an yi hisabi ba, ku ce za ku je aljanna. Su ce ƙwarai. Saboda shi lahira, in dai ka zo lahira da yaƙini, ba wani abin da ke firgita ka. Kai dai ka zo da yaƙinin abin da Allah yake so kai kayi, shikenan. Binda kuma zai baka yaƙinin, kaga na farko imani, sallah, ba da zakka, an gama. Kana zuwa da waɗannan lahira, wallahi duk sauran ayyuka sai Allah ya tama maka. Shi sa suratul Baqara tace allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Wallazina
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Na'am.
وبالآخرة هم يوقنون.
Kaji magana, sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sune wanda suka yi imani da gaibi, wa yuqimuna salata, suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, abinda muka azurta shi suna ciyarwa. Allazina yu'minuna bima unzila ilayka, sune wanda suka yi imani da abinda muka sauka zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, da abinda muka sauka zuwa ga wanda suka wuce gabaninka, wa bil akhirati hum yuqinuna, a lahira wanda su suke da yaqini. Yaqini a lahira tsare su ka gani. Isa mala'iku na tare su, ina za ku je? Suka ce aljanna. Ce bi gaidi hisab, ba tare da hisabi ba. Ce eh. Man antum? Suka ce nahnu sabirun, mu ne masu haƙuri. Wa ma kana sabarukum alaihi, koko akan me kuka yi haƙuri? Suka ce sabarna an da'atin lahi wa sabarna an ma'asiyati. Mun yi haƙuri akan bin Allah, mun yi haƙuri akan saba ma Allah, mun yi haƙuri akan hukunci da musiba da kaddara da Allah ya kaddara mana. Sai mala'ikun nan su be su ce antum kama qultum, wallahi ku ne kamar yadda kuka faɗa, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala hum yahzanuna.
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Ce ku shiga aljanna, babu tsoro tare da ku, babu kuma bakin ciki yau. Ilimin gano wannan da kyau jama'a. Saboda haka kowa akwai yadda rayuwa za ta kare masa, wallahi ba kasafai ba. Shi yasa a wannan gaban haƙuri akan kaddara, kowa tun yanzu ya rungume ta. Kowa akwai yadda rayuwa za ta kare masa, ba kasafai za ta kare maka a haka ba. Wallahi ba kasafai ba ne malam. Kowa akwai abin da tawaya, inda za ka samu rayuwa mai tsawo. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi.
ومن نؤمره ننكسه في الخلق.
Afala Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka rayar da shi, nunakkisu fil khalqi, za mu akasta halittarsa.
أفلا تعقلون.
Idan abin da ka fara da shi za ka kare, da rauni ka fara.
Da shi za ka ƙare. Allah ka sa ta zo mana da kyau. Ya ce wasalat, sannan kuma da sallah. Ya ce hassa salati bi zikir, sai Allah subhanahu ta'ala ya keɓance sallah da ambato. Wasa'inu sai ce bi sabari, sai ce wasalat. Kun gano wannan da kyau ko? Min bayni sa'il ibadat, ya ce sabanin sauran ibadu. Wasta'inu bis sabri was salat, bai ce wasta'inu bis sabri was salatu was sawm ba, ko wasta'inu bis sabri was sawm, wasta'inu bis sabri was zakat, wasta'inu bis sabri bil Hajj, sai ya keɓance sallah. Kila mun gano wannan da kyau. Mala ya ce tanwihan bidhikrha, saboda girmama ambatan sallah, kammama sallah, wa fadlaha, da me, da falalanta sallah. Babban magana ne jama'a. Kila mun gano wannan da kyau. Yace wa kana nabiyyi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amru, man zala bira da aminci Allah sabata a gare shi, ya kasance idan wani abu ya taso masa, idan manzan Allah wani abu ya taso masa mai muhimmanci, fa zai ila salat, sai manzan Allah ya kutsa masalla kawai, saboda asbab na ce nasara kenan. Eh, nasarar rayuwa ma gaba ɗaya ai tana sallah ne. A yini in kana son ka ci nasara, ka tsara sallah biyar. Allah ya baka asbab ne na cin nasarar yini. Wala hazza fil Islami liman taraka salat, babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Nasara na sati sati, sallah Allah ya baka. Juma'a, kana son ka ci nasara daga wannan juma'a zuwa wata juma'a, sallah. Kila mun gano wannan da kyau. Nasara na shekara shekara, idi. In kana son ka ci nasara daga bana zuwa baɗi, sallah. Kaga shi an giwaye ta ne kawai da ibada na sallah. Haka maza Allah ya faɗa a hadisi, yace salawatul hams wal juma'ati ila juma'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratin ma bainahunna izujanabal kaba'ir, ko izujanabal kaba'ir. Maza Allah ya ce salloli guda biyar, daga azur zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha, juma'a zuwa juma'a, ramadana zuwa ramadana. Maza Allah ya ce ana kankare wa mutum zunubai in ya nisanci shirka. Jama'an gano wannan da kyau ko? Sallah asbab ne na nasara. Amma yau yadda al'umma suka tsinci kansu da sallah, in ka zo manyan gari, kusan duniya, tarurruka yana hana sallah da tafiye-tafiye. Duk sauƙi da aka kawo maka, aka kawo na jam'u taqdim, jam'u ta'khir, wala ba sa sallah, diyari suke samu. Sai ya rubuta sallolin wata guda. Inda aka yi tafiya aka gama mitin, sai ya ɗauko diyari. 1 ga wata ban yi ba, 2 ga wata ban yi ba, 3 ga wata ban yi ba, sai ya make su, sai ya ɗau biro, sai ya tikin ce na dai biya, ya biya bashi. Ila mun gani. Sai a sake nosawa, sai an sake samun wata ɗaya, wata biyu, sai ya duba ina aka tsaya, sai ya sauka a hotel. Shi sa kake gani su ka ga a ƙarshen rayuwa a ce mutum ya mutu bai kulla komai ba. Allah ya kwashe mishi albarka, ya kwashe ma yayin shi albarka, ya kwashe ma samun shi albarka. A danginsu ma ana gama zaman, ana yana mutuwa aka dawo a kai shi, wallahi an manta da tasirin shi. Wasu ko iyayensu wallahi ba su cin gajiyarsu, wallahi ko iyayensu.
Kuma ba wani abu ya sa ba, wallahi sun yi sallah gefe. Ko jiya wata ruwa tana gaya mun, ta ce ɗan uwanta cikinsu ɗaya, amma yanzu haka mahaifiyar shi ciwon zuciya ya kama ta saboda damuwa, ya faka ta gefe. Bai da lokacin da zai zo ya duba ta. Ƙannin shi ba su da daman su je gidan shi. Ta ce a ƙarshe-ƙarshen nan ta tafi gida, matan shi tana ganinta ta sha mata mur. Ta ce abin bakin ciki, ga ƙannin matan a gida, ya ɗibo su yana musu hidima. Ta ce amma haka take zaune a ɗofa ne da ita da 'ya'yanta har ya dawo. Ko da ya dawo ya ce, me ya kawo ki? Faɗi abin da kike so in miki tafi. Ta ce mishi, mamanmu, na zo ne akan mamanmu, don Allah za a yi bikin wance, ka daure ka zo, tana cikin damuwa. Ta ce tashin hankalinta ranar bikin na aga kowa baka, kuma kai ne babba. Ya ce za ki ci ubanki, sauran sun tattaro ki sun turo ki ke rashin kunya. Dama ni ba ruwana da sauran, ke kaɗai ya rage, to ke ma yau kin shiga. Ban san me kuke so mata ba. Na ba ta rago ne, mata zani da sallah, dole sai ta gani? Ko ina aka ce dole sai ta gani, sai na ganta. Kaji matsiyaci. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yana ganin in ya miƙa mata shikenan, ya kasa gane wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
من أزواجنا. Na'am.
واجعلنا للمتقين إماما.
Ya kasa gane cewa bayan cikin abin da ke sanya ma iyaye nishadi su ga 'ya'yansu a kyakkyawan haya, har addu'a ma Allah ya ce su yi, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, suna cewa ya Ubangiji mu ka ba mu daga matayenmu wa zuriyatina da 'ya'yanmu qurrata ayun, sanyin ido, waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya masu jin tsoron Allah zama su ne jagororin. Ya kasa gane almalu walbanuna zinatul hayatid dunya.
والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Ya kasa gane almalu walbanuna zinatul hayatid dunya, dukiya da yaya kwalliya ne na rayuwar duniya. Duk wannan abin da yake bata, da za ta rinka ganin shi ko da ba ko kwabo, billahi lazi sai ya fi sanya ya mata rai. Zinatul hayatid duniya, ƙawa ce ta rayuwar duniya. To haka kuma idan suka karkace, innama amwalukum wa auladukum fitna.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne. Kinan da zaran an ce an samu wani karkata, to tana cikin bala'i da fitina. Yace ki bani account ɗinki, fitan mun gida, kake haɗa mun fitina. Haka yi korota. To in ka bibiyi wannan, wallahi ya ije sallah gefe ne, Allah bai saita shi ba, hawan feda yake mata. Yau kusoshin ƙasa haka suka tsinci kansu, wallahi wasu ba sa sallah. Idan ka zo wasu a gida magidanta, wani ya aure wani bai aure ba, wandara ne. Waye isa ya je ya buga mai ƙofa? Tabdija.
Ai ko uwan shi za ta ce, "Wu kaf ku jawo makanku fitina." Haka ne ko ba haka ne ba? Shi a dai bari ya buɗe ƙofa, a ce to ya buɗe, ya buɗe. Yana ciki. Wallahi ka watsar da albarkar rayuwa. In ko ka zo matasa da 'yan saffan yara yanzu, ba ku lura da wani abu ba da yake faruwa. Na yi noticing ɗaya ɗan anguwan da ba wani, kuma in na faɗa za ku ankara, kuma ku sa ku taya ni dubawa yau. Kakka yi duka rinka tafiya a hanya ba ka kallon rayuwar mutane. Kun ga sallan isha, sallan la'asar, in ƙara maka hadda magariba, wallahi da yawa yara ba sa yi. Sallar la'asar 'yan ƙwallo sun ƙosa su fita filin ƙwallo, ko 'yan hawa doki a gurguje za su fice, wani ta kife kenan. Magariba da isha kuwa kaskon wara, kaskon wara da toye-toyen nan. Yanzu wani bala'in kwaɗayi ya shigo ma al'umma na wara zamani malam. Ɗaya ɗan lungu da saƙo ba za ka kasko ba, kuma matasa. Matashi zai sa kaskon waran nan tun magariba har 11 na dare, 12. Wallahi ba sa sallah, sun gewaye shi. Wani kuma kifi, wani ƙananan kifi, ɗaya ɗan kwanan da lungun babu, ba sa sallah. Ana kiran isha, ana zuba mishi wara yana tandewa. Wallahi mala ina gaya maka. Kuma gashi yanzu mun rasa rajulin rashid. Da ne murya ɗaya ke juya matasa. Ba babanka ba, baka san shi ba, amma ce tafi masallaci. To yanzu ko wallahi wan uban shi ma bai yadda da shi zai juya shi ba, sai dai uban shi. Kanin baban shi bai juya shi, sai dai baban shi. Wannan ita ce bala'in da ake ciki. Shi sa ga sace-sace yawa, zinace-zinace, luwaɗe-luwaɗe, sara suka. Saboda fa'idan sallah, inna salata tanha.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Wala zikrullahi
ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana alfasha da mummuna aiki. Indai al'umma ba su tsaya ma sallah ba, to barna za ta yawa. Wala zikrullahi akbar, Allah ya ce ambatan Allah shine mafi girma. Kila mun gano wannan da kyau. To da ya tozatar da sallah, ya tauye sallah, ba wani abin da ba zai iya tauye shi ba. Fa khalafa min ba'dihim
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Na'am.
وسوف يلقون غيا.
Sai ya ce
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا ثم فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
فأولئك Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai Allah ya shafe wasu mutane da wasu mutane. Mutanen kirki sai suka wuce, sai na biyu suka biyo baya. To na biyun da suka zo, me suka yi? Allah ya ce adaa'us salata, sun tozartar da sallah. Nasir Sa'di ya ce masu waha abu yau, tunda suka tozartar da sallah, duk wani abin da ba sallah ba za su tauye shi. Da zaran kaga mutum baya sallah, Allah ya ji kan wani mutum a garin nan, yana nan bai mutu ba. Wani mutum ya zo yana neman yan shi, ya ce to a yi mashi bincike. Daga lokacin da wani ya zo neman yanka, ka ƙi yin bincike a kan shi, sai ka yi nadama. Kun gano wannan da kyau? Duk sanin da ka yi mishi, Za a gano maka wani abu. Bawan Allah ne, mutumin kirki a zahirin abin da ya bayyana. Da ya zo neman 'yar wannan mutumin, ya fa san shi, tare suke sallah, ya ce a ji a mai bincike. Da aka je aka yi mishi bincike, sai aka ce yaro fa mutumin kirki ce, kawai matsala ƙwaya ɗaya, yana da shago ne a unguwar alƙali, in ya gama cinikayyan shi da daddare kan koma gida. Yana gidan yayan shi ne, ya yi sabon gida, yayan can yake zaune. To amma fa duk anguwan an rasa sanin inda yake sallan subahi, subahi kadai. Ce ya bincika, ya bincika, dukkan abin da suke faɗi kenan, bai sallan subahi, baya sallah. Sai aka gane yana azuwar la'asar, magariba, isha bai uni, amma subahi in ya dawo ya gaji. Wannan mutum ya ce wallahi ta canza miji, ba zai bashi ba. Malam aka yi aka yi, ya ce munahuki ne ma ƙinni. Ya ce sallan da ke nauyi akan munafuki su bashi da isha. Ya ce kai ka ce ke ki ce munafuki ke neman ki. Aka buga aka raya, ya ce ha. Ya ce ai ku karatunku ba ku gane karatu. Ya ce wallahi tun da bai yin wannan su bayi, duk sauran ma riye ya sa yake yi. Ce riye yake yi. Ai siffan munafikai kenan. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Wa idza qamu
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
Yura'una an-nasa.
يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Ya suke?
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Ya ce Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, su munafikai suna yaudaran Allah ne, wa huwa khadi'uhum, shi ma Allah yana yaudaran su. Sun yi, Allah ya yi, aljaza'u min jinsil amal, gadan zare suka yi, Allah ya ce ni ma ne muku. Wa idza qamu ila salati, in suka miƙe zuwa sallah, qamu kusala, suna miƙewa ne cikin kasala. Yura'una nasa, in ka gansu gab gab sallah gaba gaba, suna yi ne don mutane su gani, amma in ba mutane ba sa tashi. Ya ce munafuki ne. Ce ke wance ashe munafuki zaki aura? Ce wallahi ba zan bashi ba. Yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. Muzabzabi muzabzabi na bayna zalika, ba shi can ba shi can. La ilaha ula wala ilaha ula, ba shi a can ba shi a can, munafiki. Yace wallahi ba zai bayar ba, kuma bayar wanda bai yi ba kenan. Yace sai dai ta mutu. Saboda galibin irin waɗannan mutanen sun yi karatu ne da fahimta. Mu karatu muke ba fahimta. Fa khalafa min ba'di mukhalifun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Tunda sun tozartar sallah, Nasir Sa'ad ya ce masu waha a yau fa sawfa yalqauna gayya, da sanin za shiga wutar gayya. Jama'a an gano wannan da kyau ko? Shi sa manzo Allah in lamari ya taso masa, to farkon abin da yake fara sallah. Ko aure za ka yi, istihara, ai sallah. Kasuwanci, istihara. Za ka sai gida, a inda za ka siya yi istihara. Ilimin gani in lamari ya taso, karka yadda. Sallah ita ce babban lamari da ita ake cin nasara. Kissa mala ya ce ga wata kissa. Ya ce ruya anna Abdullahi bin Abbas, an ruwaito cewa Abdullahi dan Abbas nu'iya lahu ahum Utham, ya ce An ba shi labari, an sanar da shi mutuwan ɗan uwansa Quthami. Wakila bintin lahu, a wani maganan kuma aka ce an sanar da shi ne mutuwan yashi. Wa huwa fi sabari, yana halin tafiya, fastarja, sai ya istirja, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowaye naka aka ce ya mutu, abinda ake so ka fara kenan. Duk abinda ka fara baka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba, ka faɗi. Kila mun gane ce yayanka ya rasu, wane? Eh, wane? Yanzu ba muke tare. Ka faɗi. Na ruwan Allah da kuke da kuna tare? Ko kaji ya ce maka mutuwa ta yi ritaya ne? Hai ba ta yi ritaya ba. Ai kayi arziki na da ba kai aka ɗauke ba. Ai wallahi ya taimake ka da bai ɗauke ka ba. Wata rana wallahi kai zai ɗauki. Wa wani an ce mishi yayan shi ya rasu, ba dai shi ba, ba dai shi ba, ba dai shi ba, wani kuma ba shi ba dai, ba shi ba dai. Duk ka faɗi wallahi. Ni yau ya zan yi la ilaha illallah, shi ke nan wa zai ban abinci? Ka faɗi, ka rasa Allah. Ai kai istirja'i kawai, ka ce Allah na karba, shikenan. Istirja'i, komi ya taso ana mai da lamari zuwa ga Allah. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am.
وبشر الصابرين.
Sai ya ce
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce wala nabluwannakum, za mu jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, mai khawfi, da tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al amwal, da tawayan dukiya, wal anfus wa thamarat, da rayuka. Sannan za mu jarrabe ku da rashin amfanin gona. Allah ya ce wa bashir sabiri, da kai bishara ga masu haƙuri. Su waye? Allabina idza asabatuhumul musibatu, su ne wanda in musiba ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi daga Allah muke kuma daga Allah za mu koma. Allah ya ce ulaika alaihimus salawatu min rabbihim, wa inna su suke da aminci, dimbin aminci daga wurin ubangijinsu, wa ulaika humul muhtaduna, wa inna su ne kadai shi da kamar yana so ya gaya maka duk duniya babu shiryayyu sai su. Duk abin da za ka yi, kayi aikin banza in dai baka yi istirja'i ba, baka yi haƙuri ba a matakin farko. Maza Allah ya ga wata mata a makabarta akan kabari tana ta mutu ta lalace. Annabi ya ce ya ke wannan mata, izbiri, ya haƙuri. Ta ce an gyayi ka san musibar da ya same ni ba, ba a yi. Me ya zafi bai tsaya in kai ne ba ka tsake kin ko sanni kuwa ni ne fa wani fa ina baka da matsayi. Ai matsayi shi ke bayyana mai matsayi, ba wai mai matsayi ne ke bayyana mai dawa matsayinsa ba. Wallahi matsayi ke bayyana mai matsayi. In ka ji sai ka yi bayanin kanka, wallahi kai ma baka yi da kanka ba. Sai ya gaba da ya gaba, sai aka ce mata ke kin san ko wane ne manzan Allah ne? Sai ta fita a guje, shi kuma ya shige gida. Ta rasa yadda za ta yi ta ganshi, ta dinga Safa da Marwa tana wallahi ban san kai bane, wallahi ban san kai bane. Manzala ce innama sabaru inda sadamatul ula. Ladan haƙuri ana samu ne first round. In aka je second round an samu matsala. Ku riƙe wannan da kyau. Mutuwa ba ta yi ritaya ba, an jima za ta ɗauke ka Za ta ɗauki babanka, mamanka, 'yan uwanka da ya zo ka yi istirja'i. Shi yasa ana gaya ma Abdullahi dan Abbas sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala, sai ce auratin sattara Allah, ce al'aura ne Allah ya suturta ta. Wa munatan kafa Allahu, ya ce wahala ne, wahalan take ciki ne Allah ya kawo iyaka. Gila mun gano wannan da kyau. Wa ajrin saqahu Allah, lada ne Allah ya koro mana, lada ne. Da an cewa ne ya mutu ma kaji lada Allah ya kawo maka. Sallan janaza kiradi guda kamar girman dutsen Uhudu. In an je makabarta kiradi ɗaya, kiradi na biyu. Kar ka yadda ya ringa kuce maka. In ma ka je makabarta sai ka ƙara ɗauko darasi. Kai bari ban gaya maka wani abu ɗaya. Kun gan ku nan da kuka zauna nan kuna sauraron karatun nan, wallahi mutuwa tana zama muku wa'azi. Duk wanda mutuwa bata zama mishi wa'azi ba, wallahi wa'azi mai wa'azi bai mai tasiri. Taraktum fikum wa'izaini annaqid wasamitu. Na bar muku masu azuwa guda biyu, da mai magana da mara magana. Mai magana Qur'ani, mara magana mutuwa. Cikin su biyun nan, da wa'azi mai magana na shine Qur'ani, da wa'azi mara magana shine mutuwa. Wanne ke sa kuka? Eh, mutuwa. To da kaga mutum mutuwa ba ta ratsa shi, to duk wa'azin mai wa'azi, Banu Isra'ila da mutuwa Allah ya musu wa'azi, suna ƙin faɗaka da mutuwa. Allah ya ce zuciyarsu ya bushe. Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Wa qulna dribuhu.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
To me biyo baya?
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Na'am.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Na'am.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Na'am.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Na'am.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha, ku tuna lokacin da kuka kashe rai ko koma kuna jayayya akan ta. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah shine wanda ya fitar muku, mai fitar muku da abin da ya goya muku. Sun waye gari sun ga gawan wani mutum. Waye kashe, waye kashe, ana wane wani. Sai suka zo wurin Annabi Musa, sai ce ku yanka saniya ku daki gawa. Suna zuwa suka buga, sai ya tashi sai ya ce wane ne ya kashe dan dan uwana wane, sai ya faɗi ya mutu. Shine Allah ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa qulna dribuhu bi ba'dha, sai Allah ya ce sai muka ce ku daki gawan nan da sashe mai saniyan nan. Kadhalika yuhillahu al-mauta, kamar haka ne Allah zai tayar muku da mataci. Wa yurikum ayatihi, Allah zai nuna muku ayoyinsa, la'allakum taqiluna, ko kwa hankalta kwa fahimta. Da ya tashi ya ce wane ne ya kashe ni, ya koma ya mutu. Amma wallahi suka ci gaba da shakiyancinsu. Sai Allah ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan zukatanku ya bushe bayan wannan. Fa hiya kal hijaratin, ta zamo kaman dutse, au ashaddu qaswa, ko ma ta fi dutse bushewa. Billahi lazi, duk wanda kaga za a yi mutuwa ba za shi janaza ba, za a yi mutuwa ya je sallar janaza ba zai je makabarta ba, wa'azi bai ratsa shi, wa'azin mai wa'azi ba zai ratsa shi ba. Ilimin gano wannan da kyau. Ai wani abun mutane suna yi ne ma'auninsu a hannunka yake, kana ana da abin gwada su. Shi yasa nan da nan sai Abdullahi dan Abbas ya ce lada ne Allah ya koro.
Sun matana an ɗari, sai ya gangaro ya matso zuwa ga hanya. Wa sallah, kawai sai ya yi sallah. Sun man sarrafa ila rahilatihi, sai ya juya zuwa ga abun hawansa. Wa huwa ya qara'u, yana karanta wasta'inu bis sabari was salat. Ce ku nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah. Kenan yanzu an gaya mishi dan uwan shi ya rasu, yayi sallah, yana neman taimakon Allah. Sannan kuma yanzu ƙarƙashin sallah Allah zai azurta shi da mene? Haƙuri. Kila mun gano wannan da kyau, shi yasa ka lura da kyau karanta suwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka fusata ka, ka fusata, in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta. Kila mun gane. In kana kwance fushin bai sake ka ba, tashi kai alola. Kila mun gane wannan da kyau. Bai sake ka ba, ɗora sallah, za ka warke. Saboda fushi wata zuciya ce, wani wuta ne, garwa shi ne a zuciya. Shi kuma hanyar da ke sa wuta ya mutu, hanyar farko ka canza mishi direction. Kila mun gano wannan da kyau. Ba ku gani in wuta an yi girbin dawa aka sanya, aka ga amfani can, ga karmami an sa wuta irin kona karan nan, wutan yana zuwa an zai wuce zuwa ga amfani, ba samun ciyawa ake yi ba, ganye me ake mishi, pap pap pap, sai a kada shi ya koma can. Wani da an zo pap pap ya mutu a nan, sai dai ka gan shi ta can. Ni na ga yadda ma Fulani suke yi. Ka san Fulani da basira. Na ga yadda su suke kashe gobara, wallahi ta sha bamban da namu. Ta balle kaman ga wutar za ta shigo nan, to nan da nan da amfani da yawa a can, sai su nemi wani yayi, sai su zuba a nan, sai su cinna mata wuta, sai su je kashe wancan. In ta fi ƙarfinsu ta wuto nan, za ta haɗe da mene? Da wuta ta tare ta. Idan wuta ta tare ta, kafin ta wuto sun je sun kwashe kayansu. Wuta ta can sai su cinno mai wuta. To canza hai'a. In bai yiwu ba, wuta abinda ke kashe shi ruwa, je ka yi alola. In ka zauna bai yi ba, ka kwanta, zai wahala ma ka kai zuwa ga kwanciya. A kuna faɗa da mutum, yana faɗi kana faɗi, wallahi za ka ga abin da zan maka. Sai ka koma sai ka zauna, kana zaune, wallahi za ka ga abin da zan maka. Sai ka ga bai maka, kwanta. Ka taɓa ganin ana masayan wuta a kwance, in dai ba aljannu ba? Ko ka ga mutum yana faɗa da matan shi yana kwance, ce wallahi sai na sake ki, yana kwance ya rubuta saki. Watan manzan Allah likitan likitoci malam. Balle kana yin alola kuma wuta ta mene? Ta mutu. Yace wasta'inu bi sabri was salati wa innaha lakabiratun illa al khashin. Ita sallah ai lakabiratun, tana da nauyi, illa al khashin, sai ga masu jin tsoron Allah. Duk wanda ya ga da an kira sallah zai zo masallaci, yana cikin masu jin tsoron Allah. Ai annaha la thaqilatin, tana da nauyi, illa alal khadiina, sai ga masu tawadu, li da'atihi, ga yin Allah da'a, haifina li sautatihi, sannan masu jin tsoron bulalan Allah, almusaddiqina bi wa'adihi wa wa'idihi, sannan wanda suka gazgata alƙawarin Allah ta azaba da ta rahama, su ne da an kira sallah za su zo masallaci. Amma wanda ga yana masalla su kai nan kashi, to bai yadda da azaban Allah gaskiya ba ne, bai yadda da rahaman Allah gaskiya ba ne. Qauluhu, ya ce faɗin sa, wa inna la kabiratin, ko ya ce ai tana da nauyi, a'idin ila salat, la kabiratun wa inna la kabiratun, sallah ake magana, tana da nauyi, illa al khashin, sai ga masu jin tsoron Allah. Malici ahwali shababu salafus salih fi salat, ga halin ɗaya daga cikin matasa na ƙwarai akan sallah. An Abi Nuhul Ansari, ya ce an karbo daga Abi Nuhul Ansari. Kala ya ce wa ka hariqun fil baiti fihi Ali bin Husayn.
Yace gobara ta auko cikin wani gida, a ciki akwai Ali dan Husayn, wa huwa sajid, yana sallah. Faja'alu yaquluna lahu ya ibn rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai muka koma, aka koma ana cewa ya kai dan manzan Allah, annar ya ibn rasulillah, annar, wuta wuta wuta. Yace fa ma rafa ra'suhu, bai daga kansa ba, yana cikin sujjada, ana wuta wuta yana ji, amma bai dago ba, ya tashi ya gudu. Kila mun gane wannan da kyau. Hata udufi at, ya ce har sai da wutan ta mutu, sai da aka kashe ta. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, mallabi alhaka anha, me ya jinkitar da kai ko akan wuta, ana wuta wuta, kai banza da mutane, kai su kana cikin sujjada har sai da mutane suka kashe wuta. Ƙala ya ce alhattani anha narul akhira, abin da ya jinkirtar da ni shine tunanin wutar lahira. In ka kwatanta ta da wutar duniya ƙarama ce, yasa bai dago daga sujjada. Wutar lahira, saboda innal musalli yunaji rabbuhu, mai sallah in ya shiga sallah wallahi ba wanda yake jin tsoro sai Allah. Amma mu yanzu sallan fa tunaninmu ɗaya na sallah ɗaya na waje. A kashe waya, a kashe waya, ya ƙi kashewa. Duk fa da wayoyin nan fa su suka fitine mu yau. Ana sujjada tana ƙara, wani ma sai ya ɗan duba. Wallahi malaku wanda sallar la'asar raka'an ƙarshe sai da aka ɗago, na faɗa a mazan gudu, ya ji kiraye haka ya haka, ya ce kai ogani ogani, bai ɗauka ba. Da ya ci gaba da kira sai ya sallame je ansa, ya ce oga ina sallah ne, ga nan zuwa. Sai ya dawo ya sake kabbara ya bi sallah, aka yi sallama ya tashi wa ya ci kiran oga, ogan banza. Wani oga ka ije sakare. Wasu mutane sun ɗauki wasu mutane sun fi Allah. Haka ne ko ba haka ne? Lamura wasu kuma ƙwallo, ana kallon ƙwallo ba sallah. Shi ko ana wuta wuta. Ka kuma anan za ka gane ashe waye sharifi mai jin tsoron wutar lahira. Shi ne sharifi, ba sharifin mutanen angonku ba na coge da ƙarya. Wai wuta ba ta kama shi ne sharifantaka. To aiko sharifan na da yawa, rundunar sarkin gandu akwai sharifai. Wallahi busa wutan suke yi da baki. To kako ganin shi ma sharifiya ne? Ƙaryan banza kawai. Ko an samu masihirta suna wawushe dukiyar mutane, na a bashi dan kakan shi, ƙarya ne, kakan shi bai cin sadaka, ba ƙarya ba. Wai a bashi dan kakan shi, wai kakan shi Annabi Muhammadu, to bai cin sadakan shi. Amma ka cewa a bashi dan kakan shi. Hassan bin Ali an kawo zakka ne ya ɗauka, an kawo sadaka ne ya sa a baki, Annabi ya dinga ka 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 sai da ya amai. Saboda Ahli Baiti ba sa cin sadaka. Kai kuma sharifi ka zaga da leda a baka dan kakanka, yan nama sun baka dan kakanka, yan kayan miya, yan albasa, yan shinkafa, ka koma kawai kana cin dukiyar mutane. Dan an jima wuta ya zo ka je ka kai hannunka ka ce wai sai wai masaici ne. Wata yarinya aka ce la ilaha illa, an ga ikon Allah, sharifiya ne wallahi, da an yi damen tuwo kawai da hannu kubul kubul kubul, wai take tuka tuwo, wai ta tuka da hannunta, ta kwashe da hannunta, wuta ba ya kama ta. Na ce ƙarya ne, a kawo ta gidana. Billahi lafi wutan gidana wanda mata na suke kunnawa wallahi sai ya kama ta. In kuma da gaske ne ku kawo min ita sallan azhar an jima da gawayi, wallahi zan ƙone ta. Ba.
Ƙarya ba kawai ba, kawai kun raina mutane. Wallahi babana, wai kaji wai da wai tuwo take tuka da hannu, wai ya zama abin ba da labari, wai ta tuka da hannu, ta kwashe da hannu, miya ta burga da hannu. Sharifi ya ce, na ce wallahi masihirciya ce. Inda gaske ne a kawo ta gidana sallan azhar, wallahi sai na kona ta. Ƙarya ne. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Sharifantaka jin tsoron wa? Jin tsoron Allah. Kaga ya ce abin da ya hana shi ya taso, ya ce wutar lahira. Jama'a, mun gano wannan da kyau. Mala ya ce ahi, ya kai dan uwa, haka za ka nufi salatihim, haka matasa na ƙwarai suke kasancewa a sallansu. Fatashabbahu bihim, ku kamanci da su. Inna tashabbuha bi salihina fala, ya ce domin kamanceceniya da salihan bayi cin riban duniya ne. Allah ya tsare mana imanin mu, da fata Allah shi mana jagora. Sai mu tsaya a nan. Cikon ayan shine fassara allazina yazunnuna annahu mulaqu rabbihim, shine fassaran ko kuma cikon ayan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora. Mun kwana a nofakin abin da makan da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.